To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da kuka sani wanda yake kawo muku batutuwa daban-daban da suka shafi hada-hadar kasuwanci, harkokin tattalin arzikin ƙasa, a wato ma'adinai, harkokin noma da makamantansu. To a yau ma mun gayyato bako na musamman domin mu gabatar da wannan shiri tare da shi a wannan shiri namu na yau. Amma kafin haka, kafin in gabatar da shi, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da shirin gadan-gadan. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kada ku sha'afa, suna na Umar Muhammad Gombe, wanda zan jagoranci gabatar da shirin daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan bakon namu na yau da muke tare da shi, wato masanin harkokin tattalin arziki ne kuma wanda yake cikin hada-hadar wato ayyukan wakilci na banki da ake cewa POS, wato Alhaji Murtala Muhammad. Alhaji, barka da zuwa cikin shirin namu.
To, barka da zuwa, barka mu dai.
Na madalla.
Ya ayyuka?
To alhamdulillah.
Sanyi tunda
Eh, ana an fara sanyi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Yau ka shigo studiyon mu, wato wannan zaure na gabatar da shirye-shiryen kasuwanci.
Eh, gaskiya ne.
Haka ne.
Alhamdulillah.
To inda kuma za mu kalli batutuwan da suka shafi harkokin tattalin arziki, musamman wato abin da ake cewa cashless policy, har zuwa ga wannan batun POS ɗin nan da ake da kuma maganar bankuna ɗin ma. Farko dai tukun ma mu fara sanin shin menene ake nufi da wannan POS ɗin, kuma yaya aka fara wannan?
To, alhamdulillahi. Shi dai wannan POS ya samo asali ne kamar yadda kowa ya sani daga tsarin da mai martaba Sarkin Kano na 15, wato Sunusi Lamido Sunusi, lokacin yana gwamnan babban bankin ƙasa, ya zo da tsari yana mai kyau wanda da a lokacin mun jahilci abin, zance na gaskiya ba mu san za ta kai mu ga gaci ba. An zo tsarin cashless policy a turance kenan, wanda a Hausance ake rage hada-hadar kuɗi a hannun mutane, sai dai a dinga amfani da number. A lokacin hadda ni a ciki wanda suke a'a, ya za a yi, saboda ni ba Kano ne, na tashi a ƙarƙashin kasuwanci, mun ga yanda kuɗi suke zagayawa, siye da sayarwa. Mutum ya ɗauki miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, a je banki dole a ajiye wakili a yi ta ƙirga, wanda zaka ga wani ma in ya kawo kuɗinsa akwai inda suke kira da bulk room, su bankuna kenan da turanci, sai an rufe an tsaya an gama ƙirga masa kuɗi, kuɗin su kai wani lokacin matsaloli dai da yawa da yawa. To da aka fara abun, mu da muka jahilci abun, ana cikin tafiya sai muka gano wannan fa tsari ne mai kyau, tsari ne na ci gaba. Don lokacin zaka ga daga nan Abuja inda muke, 'yan kasuwa za su kwashi kuɗaɗe da asuba su tafi Kano saro kaya, ko su tafi Maiduguri saro kifi ko kayan abinci ko wani waje. Akwai haɗarurruka da dama da sukan faru, saboda idan ban manta ba, kamar akwai wani makaɗi a yankin Sokoto, Kebbi, tsohuwar jihar Sokoto, da aka kira da Gambu, yake cewa Yauwa, za a yi hatsari idan 'yan uwanka ba suna nan.
Mai waƙa ɓarayi.
Ayi ku yi haƙuri, zan yi amfani da Eh, Ko na likkafani sai an nemi mutane su taimaka.
Da kalmominsa.
In kana da kuɗinka, ko da sun yi jakka mai tanga aljihu, ba samun ko sisi aka yi ba. To ban dai kawo yanda kamar yanda ya faɗa ba, amma yana nufin don ka fito da kuɗaɗenka an yi hatsari, to akwai yiwuwar ba iya samun su za a yi ba, saboda masu kawo agaji ko suwaye ko suwaye, akwai matsaloli dai a hanya.
Baitukan nasa suke, eh. Lallai kuwa.
In kwa cashless policy ne, ATM ɗinka za ka ɗauka, wato kati da banki ya tanada, da ko tasha ka je ba za ka rasa inda za ka cire kuɗi ka hau mota. In ka je can ka cire ko nawa kake so da wannan katin, kai siyayyar da za ka yi ka dawo. To duk a lokacin da mai girma mai martaba Sarkin Kano na 15 yana na abin, duk ba mu hararo wannan ba.
A na 14 ko na goma sha Na 15 ne?
Na 15.
ba 14th?
Na goma sha biyar ma, sha biyar, na sha biyar.
Oh, sha biyar. Sha biyar. Wannan na 16 kenan.
Na 16.
Eh, haka ne.
Insha Allah. So da Ya aiwatar da abun, duk ba mu gano waɗannan garaɓasa ko roman da yake cikin wannan tsarin ba.
Lokacin da ya aiwatar da wannan.
Sai daga baya shine kamar yadda nake gaya ma, mutum kawai zai ɗauki katin sai ya tafi. A cikin wannan tsarin sai ya zo da har magana ta POS a turanci, wato abin da ake nufi da point of sales kenan. Ya zama tsari kamar manyan kantuna za su tanada, in ka zo da katin ka ba sai ka ƙirga kuɗi ka biya ko me ka siya ba. Katin ka za ka bayar a cire adadin kuɗin da ka siya. Kuma a lokacin matsala an samu matsalar ƙananan kuɗaɗe kamar naira da silai da kwabo.
Eh, gaskiya babu su,
Da mu a Kano da muke cewa ficika, wanda wasu jihohin suna kira da silai 5. Mu ita muke cewa ficika.
Oh, okay. Wace ce kwandala kuma?
Kwandala naira ɗaya kenan.
Naira ɗaya, okay, to, na'am.
A Kano mu in ka zo kana ka ce kwandala, an san kawai naira ɗaya.
naira guda. Duk waɗannan yanzu babu su kuma.
Eh, babu su, kuma kuɗaɗe ne masu nauyi. Amma ta wannan tsarin da mai girma mai martaba Sarkin Kano ya kawo, za ka ga don wannan canjin ya kama, ba ka buƙatar sai ka yi Allah ya isa a ranka ko a'a ka bawa mutum ba tare da ranka na so ba. Za a cire iya adadin abin da ka saya daga asusun bankin.
Da kwabban da sulallan.
Da kwabban da silallan da ko taro ne, duk za a cire ba tare da wani ya ce a'a sai ka biya shi kuɗi fiye da abin da ka saya ba, sakamakon rashin canjin ƙananan kuɗi, ba tare da kai kuma ka tauye masa kuɗaɗensa saboda rashin wannan ƙananan canjin da za a bayar ba.
Haka ne.
Ya zama ko gidajen mai da suka fi a ta'ammali da 'yan waɗannan kwabban da 'yan waye da manyan kantuna da duk abubuwa, duk za ka cire hankalinka kwance, ka san ka biya mutum iya haƙƙinsa.
Haka, gidajen mai sosai. Allah sarki,
Shi ma kuma bai maka aringizon kuɗi a naka haƙƙin ba. Salin alin. Wannan shine abin da muka ɗan fara gano garaɓasa abin kafin ta gangaro ga kan mu fara tunanin ya za a yi matasa mu sama wa kanmu aikin yi daga wannan tsari na cashless policy ba.
Cashless Policy ba, eh.
Saboda a tafe a tafe along the line da turanci da kamar za a ce bayan ya aiwatar da wancan, sai duniya ta wayi gari a cikin annoba ta cutar corona.
Corona, haka ne.
Wanda kusan ma a ce ba maganan turanci ake ko Hausa ba. Ko cikin riga ka je, kamar mun Fulani da asalin mu Fulatanci, Hausa Fulani ne, in ka ce corona, Kowa kowa ya sani, har yaro dan yaye da yake gida an ce corona.
To kowa ya san.
Yanzu kamar ni, in ka zo gidana kana cewa corona virus, ɗana zai ɗauko maka takunkumin rufe hanci, saboda kawai sunan ya zama ko ina ya shiga.
Ya riga ya zama jiki, Haka ne sosai.
To annoba ce da ta zo wa duniya da canje-canje da ya zama tilas kowane ɗan adam, ba sai an ce maka yi ba, ya bi matakan da aka tanada domin kare kai. So a ciki, ɗaya daga ciki shine hana taron jama'a a waje. To kuma kafin wannan tsari, bankuna nan ne kamar a ce cinkoson bankuna kamar ya zama kamar cinkoson kasuwanni, tunda nan ma kasuwa ce inda ake hada-hada kuɗi da sawa da cirewa da aikawa da karɓa da biya da sayayya duk.
Sosai kuwa. Kwarai kuwa, kasuwa ce. Gashi nan dai.
Yanzu za ka ga ka sai da gida, amma ya ce a je banki ka biya kuɗin.
Haka ne, da duk haka ake.
To Wannan taron sai ya zama wasu na iya bin layi awa 24.
Yauwa, dama tambayar da na so na yi kenan, ta ina su waɗannan harkokin POS suka rage ma manya dogayen layuka da ake samu? In fact, waɗansu ma a takaici kenan har kwana sukan yi a
E, shine na ɗauko maka kamar yadda nake faɗa, kafin wayewarmu da wannan harkar POS ta zama ana shan wahala sosai.
Wahala Sosai.
Ka san kuɗinka ne, amma sai ka sha wahala kan ka samu yadda za ka yi ka cira. A lokacin farko da aka fara, ai ATMs bankuna suke kafa. In ka je ATM, katin ka zai iya makalewa. In aka yi albashi, kamar mu da muka sani a arewa, da mun ga layi dama a banki mun san an biya albashi.
An yi Albashi, eh, lallai.
Za ka ga in dai ba na kusa da kasuwanni ba, za ka ga mutane ana shan wahala, a ta bin layi, a ta kokawa, a ta faɗa. To, ga kuma wannan annoba da ta zo, kowa yana jin tsoro. Ya za a yi? Abinci in za ka saya sai ka je ka bi wancan dogon layin.
Lallai.
Ga bankuna in an buɗe za su ce adadin mutum 10 ne zai shiga. Wani kuma saboda ƙarancin faɗin waje, a ce a turance da suke cewa banking hall, a ce a'a, mutum biyu da biyu za biyu su shiga sai sun gama su fito.
har a gama kwastomomin Yinin gaba ɗaya.
Sai ka ga wani ya kwana 2 wallahi yana zuwa, ga namba dai an bashi, amma ba a zo kan nambarsa ba don ya ciri wannan kuɗaɗe.
Kuɗin, haka ne.
To, sai su kuma matasa da suke da ɗan ƙaramin jari a hannu, da yake Allah ya yi 'yan Najeriya da ƙwaƙwalwa ta tunanin ya za a ci gaba.
Haka ne. Haka ne.
Sai suka a'a, to me zai hana, tun daga wannan mashin na POS, point of sales kenan, kamar yadda Turawa suke faɗa. In na tanado, ai banki caji naira kaza za su caje ni. A to, ni kuma nawa zan caji al'ummar gari in kawo musu kuɗi har kusa da inda suke? Da farko dai an fara da tashoshin mota da manyan kantuna wanda ba su da shi. Sai mutum ya zo da teburinsa ya sa ya ɗauko kuɗi. A lokacin saboda tsoro akan nemi kusa da jami'an tsaro, saboda komai zai iya faruwa.
Haka ne, tabbas.
An ce ruwan kuɗi Duk kaya ma ake sata su, ballantana ruwan kuɗi ya zo.
Eh, lalle kuwa. Tana madarar kuɗi, eh.
Yawwa, to sai aka dinga samun wannan tsoron a zukatan mutane, sai su nemi sai kusa da jami'an tsaro. Amma a tafe a tafe ta zama yanzu an kai matakin da babu wata tashar mota da za ka je don baka da kuɗi wai sai ka yi bara ko ka ci bashi a kai ka gida.
Babu, eh.
In dai da katinka na ATM, ga mai POS nan za su nuna ma, je ka can, nawa za ka cira. Abin da za ka biya cajin bai taka kara ya karya ba. Kuma cajin da za ka bayar, ka sani fa ba iya na shi wannan ejen ba ne da ya kafa teburinsa ya sa 'yan lema, wakilin banki, ba nashi ba ne.
Wakili kenan.
Banki ma za su yanka daga ciki, a ciki zai biya. Wanda za ka ga a wannan in ka auna da wahalar kai da za ka je ka bi wancan layin Da cuku-cukun da za a yi, in cuwa-cuwa cewa ka sani a cikin bankin, ka kira shi ya taimaka ma, shi ma ka hana shi zama ya mai da hankali akan aikinsa.
Layin.
An zo ya za a cira. To yanzu da ka je da katinka za ka iya cire kuɗinka ko nawa kake so, za ka iya aikawa da shi a baka shaida cewa ka aika. Kuma wannan shaida babu wani banki a Najeriya da za ka je masa da shi. Banki ai namiji ne ko kuma mace, ka in ce mata ka je mata da shi, za ka nuna musu wannan shaida, za su bi abin da ake kira da turanci, za su iya maka tracking ɗin transaction ɗin, su gashin da gaske ne an sa nan kuɗin ko ba a sa ba.
Eh, banki namiji ne. Haka ne.
Kai kuma da ka tura ka san a ina ka je kai. So wannan natsuwar ta sa wa 'yan Najeriya kwanciya hankali da abin da ake kira a turance patronization.
Eh, haka ne.
Su yi patronizing wannan harka ta POS, sun ga akwai ai tsarin abin da ake cewa security.
Akwai, eh.
Babu maganan wani ya salince ka ko ya satan ma kuɗi. In an cire ma abin da ba shi ka nema ba, za ka je banki kai korafi. Banki su sun san waye wancan, wakilinsu ne, suna da damar su kamo shi.
Haka ne.
Ko kuma ko ba su kamo shi ba, su yi masa waya su ce kai kuɗi kaza da kaza da suke a bankin ka dawo, an samu matsala, kawo mana shaida ya aka yi kaza ta faru.
Kaza kaza an samu matsala. Eh, sosai kuwa.
Wanda a wannan lokacin duk sai kaga cikin sauƙi an fitar da komai.
Na ma tuna wannan magana da kace, sai ya zama kusan yawa yawan mutane zaka yi magana da sai su ce ma ai ni rabona da ma in je in bi layin ATM ko in ciri kuɗi a ATM har na mance, sai POS, sai POS, saboda kamar yadda ka faɗa, a ƙofar gidanka kawai kana fitowa ga inda za ka yi. So wannan abu ya kawo wa mutane sauƙi sosai.
Ya kawo sauƙi kuma ya kawo ci gaba wanda ba za a ce ai yanzu a duniya in ka tsaya ka duba akwai ƙasashen da suke da tsarin banki ma na virtual. Ban san ya zan san shi a Hausance.
Na tafi da gidanka.
Virtual, harkar tafi da gidanka, harkar online. Kana nan, ina can, yana can, babu magana ka zo wai sai ka je ofis ɗin banki kaza. Bankin dama ka san akan abin da ake kira yanar gizo Kuɗinka kuma kana da tabbaci a killace suke, a tsare.
Ne yake, haka ne.
In kuma kana da daman ma da za ka iya shigar da shi ƙara kuma mahukuntan kasan su hukunta shi.
Su hukunta,
A misali kamar a Ingila akwai irin waɗannan bankunan. Za ka ga su suna ba sa cajin ma da suke wa mutane ya fi sauƙi a kan bankunan 'yan kasuwa da muke da su barkatai kowane branch. Saboda in ka ala haɗa wannan bankin 'yan kasuwa da suke da branch da wancan virtual bank, za ka ga wannan ya fi sauƙin maintenance, ya fi sauƙin biyan albashi. Idan bankin 'yan kasuwa zai ɗauki ma'aikata 2,000 misali, zai biya su albashi, zai biya su allowances da ake faɗa da turanci, zai kula da lafiyarsu, zai kula da abubuwa dai ga su nan da dole sai ya tanadar musu a matsayinsu na mutane da larura za ta iya kama su.
Da yawa,
Shi kuma wancan virtual banki maybe kila ofishinsa ɗaya, ma'aikatan ba su fi 10 ko 15 ba. Idan wannan zai biya miliyan 100 a wata a matsayin albashin ma'aikata, shi kuma wancan kila miliyan 1 ce ko miliyan 2. In ka auna za ka ga to ribar wannan da yake dole sai ya ci riba fiye da naira miliyan 100 da ma ya kafa shi ne don ya ci riba, don ya biya ma'aikata, ya iya kula da shi.
Haka ne.
Shi kuma wancan virtual banki za ka ga baya buƙatar sai ya ci wannan riba, maimakon ya zo ya caji mutane abubuwan da bankunan 'yan kasuwa suke caja, shi sai ya kawo da sauƙi.
Ya suke yi,
Wanda alhamdulillahi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya su ma irin waɗannan sun fara shigowa, duk da dai ba virtual ɗin bane gaba ɗaya. Muna kiran su kamar mu masu POS muna kiran su da bankuna irin kamfanonuwan kuɗi.
Ok, na'am.
Su ba banki ba ne, kamar irin microfinance bank ne yanda za a ce za su yi, za ka ga cajin da za su yi daga ₦1 zuwa ₦10,000 ba wani abu ne da ya taka kara ya karya, kuma ba za su taɓa akawun ɗin shi wanda ya zo cira ba. Akawun ɗin ejen ne. Za su ce maka misali za mu caje ka ₦10 ko ₦5 ko nawa ka karɓa a hannun wanda ake ɗan kasuwa da ya zo cinikayya da kai, kwastoma da turanci.
Shi kwastoma kenan ko yawa,
Sai ka ga ka yi biya kanka a cikin sauƙi, shi ma kai masa abin da yake so a cikin sauƙi. Shi kuma matsalar su kuma wasu bankunan 'yan kasuwa, za ka ga shi wakilin mai POS zai caje ka misali ₦100, su kuma bankin su ma su caje ka ₦100.
Ɗari.
A abin da bai taka kara ya karya ba, za ka ga ka cire ₦200 a cikin kuɗin.
Biyu. Haka ne.
Sai ka ga babu riba.
Yawa, to ya ake samun wannan matsalar?
Eh, shine ai kamar yadda na gaya maka, na ɗauko ma tarihin a harhaɗe. Bankuna na 'yan kasuwa da kuma wancan kamfanonuwa na kuɗi wanda suke da kamanceceniya da virtual banks da kamar da na gaya ma a ƙasar Ingila suna da shi.
Bankunan yanar gizo.
Eh, bankin yanar gizo.
Yanar gizo to sai
Duk a tsaron da bankin 'yan kasuwa zai bayar akan kuɗinka, su ma wancan suna da wannan kyakkyawan tsaron da in har aka yi ma abu ba daidai ba, su ma kai a matsayinka na ɗan ƙasa za ka kai su ƙara har a hukunta su, hukumomin kuɗin da suke kula da ƙasan su hukunta su.
su,
To kaga abu ne guda ɗaya amma mai fuska biyu.
Biyu, na gane.
Wannan fuskarsa dole dama ya kafa don ya ci riba.
Dole wa mutane, ba za a ce tsada ba, dole ya caji mutane daidai da yanda zai iya rayuwa shi ma.
yadda zai iya shi ma gudanar da wajen, saboda ya ɗauki ma'aikata da yawa.
Saboda akan wannan cinikayyar yake rayuwa. Shi kuma wancan shi ma dole zai rayu a iya wannan adadin abin da ya ɗan caja wanda bai kai na wancan ba. Ya rage wa 'yan ƙasa su kuma su ga me ya kamata su yi. Duk da dai na san wasu bankunan 'yan kasuwan ba daɗin abin suke ji ba, kuma ba hanyoyin da ba za su bi su kawo wannan tarnaƙi ba. Amma kuma su mutane ai kowa yana kalla sai ya auna ya gani me ya kamata in yi, me ya kamata kada in yi.
Auna ya ga inda zai samu sauƙi.
Kowanne dole ya rayu. Magana ta gaskiya, babu wanda zai zo ya kafa kasuwancinsa ya ce ba dan ya ci riba ya kafa.
Ci riba yake yi ba dan ya faɗi ne.
Babu.
Kasuwancin ma ba inda za shi.
Kowa zai lissafa ya ga idan na fara to me zan samu ne. Kuma kaga da shigowar wannan, dole duk mai wannan harkar ta kasuwanci irin namu na POS kenan, point of sale, ko da daɗi ko ba daɗi, ko wace hanya, ko direct ko indirect a turance kenan, ya gode wa wancan tsohon gwamnan banki, sarki na 15 na jihar Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi.
Ba daɗi. To akwai wata matsala da take faruwa na kamar rashin daidaiton farashi ɗin ga masu wannan harka na POS. Za ka ga waccar unguwar sai ka je sai ka ga an ce in za ka ciri 5,000 ₦100 ne. Amma a can gurin sai a ce maka 200, ko kuma 10,000 a can 100 ake cirewa, can sai a ce 10,000 za a cire 200. Me yake kawo wannan, kuma kamar ya za a yi ya zama an magance irin wannan daidaiton farashin?
To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka a cikin maganganun, ai na yi maka wannan magana. Na ce bambancin
A wani wasu za ka samu iri ɗaya ne. Amma shi wannan watakila unguwar Asokoro yake ta manyan mutane ko unguwar Maitama. Watakila wannan kuma a ƙauye yake kamar Buhari ko Dutsen Alhaji nan ko Lugbe ko Maraba, misali ne nake yi.
Alhamdulillah. Kai ma yanzu ka faɗa ai. Abin da yake fa, mun yi magana a farko, kowa zai kafa kasuwanci don ya ci riba.
Don ya ci, haka ne.
Misali, kai nan gidanka ne, ba haya ka kama ba. Don haka abin da kake buƙata ka samu ka ci riba, ba ka buƙatar ka hada da kuɗin hayar da ka biya. Ba za ka kalli wannan ba. Ba za ka kalli man janareto da kasa ba, tunda dama ko da kasuwancin ko babu kasuwanci za a kunna inji, ka yi wannan tanadin.
Shin ko babu, wannan
Shi kuma wancan shago ya kama, yana biyan haya, yana biyan kuɗin wutar lantarki ba tasa ba ce, yana siyo mai ya zuba a janareto. Duk kuma wannan lissafin ya ɗora shi ne a kan shagon, cikin kuɗin, kuɗin da zai fitar ya bayar, kuma da nawa zai dawo a ciki, kuma yana buƙatar ya samu nasa alherin. Zai yi kuɗin mota ya je, zai yi kuɗin mota ya je ya nemo muku abin da ake nufi da cash da turanci, Ya zo da kuɗi ya ajiye, ya kula da su, ya tsare su.
Haka ne.
Duk wannan abin da ake shine abin da za a tattara a tattara, sai ka ga ya bambanta farashi. Saboda idan na Asokoro ya ce zai yi kamar na Buhari, kila shi a Asokoro da yake da shago yana biyan ₦200,000 a wata misali. Shi kuma wancan na Buhari in ka je ka tambaye shi zaka ga bai fi ₦20,000 ko 10,000 ko 8,000.
Haka ne.
Saboda sauƙin rayuwa a can da kuma sauƙin rayuwa a nan.
A can.
Su mazauna nan Asokoron ba sa ganin wannan a matsayin tsada. Ka gane su wannan ce daidai su.
Haka ne sosai.
In ka zo ma da wancan tsarin ka ce a'a, to ai gashi a daidai da farashi, su ma su biya ₦100, sai su fara ji a ransu anya wannan ba zalunta su ya zo yi ba, saboda zaka su kansu sun sanya matsayin rayuwa yake ya kuma al'umma take a nan a kan can.
Ba zalunta su ba. Eh, gaskiya ne.
Yanzu zaka ga kamar misali in ka haɗa jiha da jiha, Abuja da Kano, ko ka ce Abuja da Kaduna, duka jihohi ne maƙotan juna, amma kuma farashin a nan daban da farashin a Kano ko a Kaduna.
Maƙota, haka ne.
Misali ka ɗauki kamar yadi ko kuma aikin hannu da ake yi, teloli. In za ka biya ɗinki 10,000 a Abuja, idan ka kai shi Zaria Kila da ƙyar ya kai 5,000.
Eh, haka ne.
Kuma za a yi maka aiki na sarakai, na ƙasaita.
Sosai, saboda yanayin wuraren.
Yawwa, wajen zaman, ba kuma yadin ne ya canja ba, ba kuma ɗinkin ne ya canja ba.
Eh, wajen ne ya canza.
Wajen dai shine abin da Bature yake kira da suna environment.
To, ka koro bayanai, lokaci yana ta hararan mu, amma yanzu dai za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka dakata. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan tattaunawa, kuma kuna ilmanta, kuna wato samun haske daga waɗannan batutuwan da shi baƙonmu na wannan wato rana yake mana fashin baki akan harkokin da suka shafi jujjuyawar kuɗi a tsakanin al'umma. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kafin mu tafi hutun, kun ji irin wainar da ake toyawa da kuma irin bayanan da shi bakon namu Alhaji Murtala Muhammad yake koro mana, wanda shi ɗan cikin gida ne, ɗan jarida ne, amma ɗan kasuwa. To kun ji dai bayanan da yake koro mana, waɗanda yake mana ƙarin haske a kan abin da ya shafi wato waɗannan matsaloli. Sai ku sake kaɗe kunnuwanku don mu ji a cikin rukuni na biyu, inda za mu shiga waɗansu ɓangarori kuma na wannan hada-hadan kasuwanci. Alhaji Murtala, barkamu da dawowa.
To, barka dai.
Eh, madalla. To a ɗazu ka koro bayanai akan yanayin da ake samu, wato kan mutane yakan ɗaure, amma yanzu cikin minti 1 ka warware shi. Sai wani ya ce ai na je can an ce min kaza, nan kuma na zo an ce min kaza. To wannan kamar ya fi rutsawa da baƙi kenan waɗanda ba su san dawar garin ba, amma wanda yake waje shi ya san dama ga yadda tsarin abin nan. Kamar misali gidan haya ne a Asokoro da kake magana, in za ka biya kila miliyan 2, amma a Dutse Alhaji ko a Bwari, za ka biya 200,000 ne.
Bwari,
To kaga akwai bambanci. Me za ka ƙara mana akan wannan?
Kamar dai yanda muka faɗa ɗin, kuma na gaya maka akwai bambanci na bankunan 'yan kasuwa da kamfanonin kuɗi. Duk da ka ce wani lokacin za ka ga abu ɗaya ne, amma ana samun wannan bambanci. Bambancin dai mu kamar yadda muka sani a ƙungiyance, saboda bayan mun fara wannan abubuwan mun zo mun kafa ƙungiyoyi wanda za a kula. Misali kamar a Abuja nan muna da wacce ake kira da Turanci Mobile Banking Agency Agent Network, wanda ofishinsu yana nan a Garki. Su za ka ga sun ta ƙoƙarin ya za a yi a daidaita wannan farashin, ya zama duka 'yan ƙungiya ko a ce masu wannan hada-hadar ya a sama mata wani matsaya guda ɗaya na wannan tsarin karɓar caji a hannun mutane. Tunda muna kallon kanmu a matsayin amintattun ma'aikatan banki wanda suka amincewa suka ce mana ku je ku yi ga tsari. To, din aka zo kowanne aka tattauna da shi, akwai wannan ita ce matsalar da ta fi ko ciwo kowa tuwo a ƙwarya na wajen zama, shine kamar environment.
Environment sosai kuwa.
Wannan yana Asokoro, wancan yana Garki, wannan yana Bwari, wannan yana Maraba, kamar yadda ka ce, wannan yana Masaka. Yanzu misali kaga idan mutum yana Asokoro yana buƙatar kuɗi, saboda abin da muke yi ba kullum mu ma da muke ejoji muke zuwa banki domin karɓo cash ba. Muna mu'amala da 'yan kasuwa wanda suke da hada-hada
kuɗi. Su za su kawo kuɗi, abin da ake cewa cash.
Yawwa, kamar a jihata ta Kano, za ka ga akwai masu manyan kantuna kamar Kantin Kwari ko Singa inda suke ta'ammali da cash da yawa. Sai wani ɗan uwa ko aboki ko makoci ya zo ya ce, to da Allah ni ina da POS, ina buƙatar cash na miliyan 2 a rana. Za su ce okay, to tura mana ga account, sa account kaza, ko kuma a'a ga shi je ka, duk sanda muke buƙata za mu yi maka waya mu ce a turawa ni kaza. Kaga cikin sauƙi kuɗi sun zagaya a hannun al'umma ba tare da zuwa banki ba. To wani shi kuma ba shi da wannan damar, dole sai ya hau tasi. Yanzu a jihar mu ta Abuja kaga ba magana ake ta Rima asibiti ba ko gidan zu Gandun Albasa.
A'a, sai ka hau drop, ka ɗau shata kenan.
Dole sai ka hau drop. Kila ka biya 2,000 ko dubu uku ko 5,000 ma, ya danganta da inda za ka je ka samu wannan kuɗin.
Eh, haka ne sosai, sosai, sosai kuwa.
Kuma kana buƙatar ka samo kuɗi ka kawo a kan lokaci don mutanen da suke so a hannunka su samu cikin sauƙi, ba tare da ka ce da Allah awa kaza awa kaza ka kawo ba. Wannan ma yana sa wasu dole inda ya kamata a caji ₦100 su caji 150, ko kuma inda ya kamata a caji 200 a caji 300. Do daga farko farko dai mun samu matsalolin da mutum zai ce maka 200 ne cajin ka. Bayan ka biya 200 kuma sai ka ga banki an ƙara ciran maka wata ₦100 ko ₦50 ko wata ₦200.
Ɗari, yawwa.
To mun ta ƙoƙarin ya zami mu daidaita, sai muka gano wasu bankunan su idan suka baka su za su yi caji da kansu, sai su san wa agent abin da bai taka kara ya karya ba, ba tare da kuma sun gayyato ejojin nan sun gaya musu ga yayin da tsarin yake ba. Kawai za a ba wa agent POS a ce je kai kasuwa. Shi zai kama shago, zai kama rumfa, zai nemi janareto, zai nemi fitilu, zai nemi kujerun zama, zai sa waya ko ƙarfe ko rodika ya kare kuɗi saboda abin da ba Yawwa.
Sosai. Eh, ka iya faru. Ba zato ba, eh.
To da su muka yi wannan sai muka ga to me zai hana a zo a zauna da su a yi magana a samu maslaha, me ya kamata yi, waye a haƙu ya karɓa, tunda shi ejen ya ga cewa ni na zo na kama, ni nake biyan haya, bari in karɓa a hannun kwastoma. Su ma kuma wancan a ai mu muka bashi mashin, bari mu ma mu karɓa. Kuma sai ka ga abin yana ta kawo rashin fahimta tsakanin 'yan mutanenmu ejoji da su kuma bankuna. Amma kuma tasowar kamfanonuwan kuɗi yanzu sai muka samu maganin wannan matsala.
Ah, to,
Zai zama kawai hanya ta hanya ɗaya za a caje ka. In kana da canji aljihunka za ka ce kar ka taɓa a kuɗina, cire min iya 10,000 zan biya ka caji a waje.
A ce Haka ne.
Zai gani in baka da canji kuma saboda ƙarancin ƙananan kuɗi sai ka ce okay to ɗauki a ciki.
A cira Ciki, haka ne.
In ka ce ɗauki a ciki ₦10,000 da wannan cajin, in ma ₦100 ko 200, ya danganta da waje.
Ita za a Haka ne sosai.
Amma duk 10,000 dai ba ta haura 200 a iya sani na.
Eh, haka
Iya wannan 200n ita za a ɗaukan maka. Shi kenan. Amma wani zaka ga bayan ka an ɗauki 200n sai kuma ka zo ka ga wata ₦100 ko wata 200 ta ƙaru, wanda da yawa suna fusata.
Eh, haka ne. Ana samun wannan matsala,
Kai kuma a matsayin ejen kai ta ƙoƙarin bayani. Amma da zuwan waɗannan kamfanonuwa sai muka samu maganin wannan. In ka zo za mu gaya maka kaza ne muke so ka biya mu cajin mu. Idan ka ce a'a ni ai sai an rage, an yi kaza a waje kaza, an mun kaza, sai mu ce maka a'a to da wannan za mu cire ma.
To.
Eh, saboda in muka ce da wannan, bayan mun karɓi wannan, su ma za su cira.
Su ma banki kuma
Kaga dama ta bayar, hagu ta karɓi.
hagu ta karɓa,
In ko ka zo a iya kaza za mu yi ma salin alin. Dama ita magana kuɗi abin da take so yarjejeniya, kuma ka ji ka natsa a ranka ka yi.
Natsuwa, Sosai kuwa.
Wannan shine. Kuma ɗazu na ji ka yi maganan ɗan jarida. Ai ita jarida ai akwai abin da Bature yake cewa ai tana da wider perspective, that is broader perspectives kenan.
Eh, haka, wato faɗi tana da
Faɗi. Za ka iya ganin ɗan jarida a aikin soja, ɗan jarida yana yin harkar katako, ɗan jarida a garejin tasha, ɗan jarida mai sai da shayi, ɗan jarida da mai shan zai zo ya zauna ya sha shayi.
Haka ne.
Aikinsa kuma yake yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
So don haka dan ka ce ɗan jarida ma'aikacin kasuwa, akwai wakilcin saboda ana buƙatan ai kamar yadda wasu suke fassara news ne, I'm sorry to say da turanci, north, east, west, south.
A kowane waje akwai wakilcin ɗan jarida sosai da ake samu. News. To.
Yawwa, kowane angle ana buƙata a san me yake ciki.
Haka ne.
Dalili kuma ta gabas da yamma, kudu da arewa, a fahim ko mutane su ilmantu, su nishaɗantu, su kuma gane me ya faru jiya kuma ya za a yi gobe.
Gabas da yamma, kudu da Eh, haka ne.
Wannan shine.
Kuma wannan shine ma batutuwan da kake ta mana ƙarin haske a yau, musamman akan wannan abin da ya shafi POS, wanda galibin mutane a yau da ke amfani da su za ka ga ba masu ilimi ba ne, musamman a cikin ƙauyuka. To amma akwai wata magana da nake son mu shige ta wacce ta shafi harkar zamba a cikin wannan harkar. Wani ɓata gari ne shi kwastoma zai zo ya samu mutumin kirki Ka ɗazu ka kawo kuma wata magana da za a iya samun shi kuma watakila mai POS ɗin yana da wani abu a ransa da yake son ya zambaci wato kwastoma. To ya ake, yaya shi ejen mai kwastoma na mai aikin POS ya kamata ya lura da kwastoman da ya zo da ko kuɗaɗen da suka wuce kima ne, ko kuma a'a ya ce ma ga wani asusun banki da za a tura min miliyan kaza, alhalin kuma daga baya wasu sukan bi ko kaga jami'an tsaro sun zo an ce ai an biyo ta nan aka tura, da haka kana da alaka da wancan mai bankin watakila kuma ana neman sa ruwa a jallo.
Alhamdulillahi, wannan magana da ka kawo yanzu ita ce gaskiya a ƙungiyance take ci mana tuwo a ƙwarya.
A ƙwarya.
Saboda ko a membobinmu a nan ma FCT Command an sassamu irin wannan abu a cases da turanci, haɗarurruka da yawa.
Haka ne, eh.
Za ka ga wani lokaci duk wanda zai zo maka, kana shagonka ko kana kan teburinka ko kana ofishinka inda kake gudanar da hada-hada kuɗi, a gaggauce. Shi kamar ni ɗin nan da nake ma magana, ta faru da ni.
To.
Ina zaune an kira sallar isha tsakanin ƙarfe 7 zuwa 7 da minti 20. Na yunƙura zan tafi masallaci, zan fita kenan. Wani ya zo ya same ni, in dai ta suturar da ɗan adam mai natsuwa zai sace, ba za ka ce wannan macuci ba ne.
Zai saka, eh.
Ya ce mun da Allah in taimaka masa, ya kaɗa wani ne yana so ya kai shi asibiti, amma kuma bai fito da katinsa ba.
To.
Sai tausayi ya kama ni a matsayina na ɗan adam.
Ɗan adam, ƙwarai kuwa, eh.
Dole ka tausaya ɗan adam saboda babu wanda zai tashi da safe daga gidansa ya ce bari in fita in yi hatsari, ko bari in fita in ji ciwo, ko bari in fita rashin lafiya ta kama ni.
A'a, babu. Babu. Babu, babu.
Babu. To abu ya faru, ya za ka yi ka taimaka? Sai na ce yanzu me kake so? Sai ya ce mun da Allah yana so ya mun transfer in ba shi kuɗi.
To.
Na ce nawa kake buƙata? Sai ya ce yana buƙatar 100,000. Sai na ce a gaskiya ba ni da 100,000. Sai dai ya ce 50 za ka iya samun 50? Na ce eh, zan iya baka 50, amma dai gaskiya ba ni da ita yanzu, bari in duba.
Eh.
Sai na duba, eh, sai zuciyata ta gaya mun ya haka bayan ban ga mara lafiyan ba, ban ga motar ba, amma dai tunda mu 'yan Najeriya ne kuma muna da son junanmu, bari in taimaka masa.
Eh, ciniki bai shigo ba, eh. Eh. Eh.
Kuma aikin da na fito yi kenan.
Eh, haka. Eh, haka ne.
Sai na ce masa ga account number na, sa kuɗin. Sai ya kira sunana, na tabbatar masa eh haka ne.
Eh.
Sai ya ce ya sa 20,000. Sai na ƙirga 20,000. A ƙa'ida sai na jira na gani a asusun banki na sannan in bashi.
Eh, haka ya kamata. Eh.
Amma saboda hatsari ya ce rai ake magana, ana jiransa za su asibiti.
Eh. Kuma kila can ana jiransa. Eh, eh.
Sai na ce masa gashi, rubuta min number wayanka, zan shiga masallaci don ba na so in rasa sallah.
Eh.
Idan na idar da sallah na dawo, in na gani zan kira ka in gaya ma.
Kira ka. Eh, in ban gani ba ma dai eh zan kira ka.
In ban gani ba ma zan kira ka in gaya ma, sai a san yadda za a yi.
Eh.
Ya rubuta min number waya, ya rubuta min sunansa Injiniya Aliyu. Duk sai da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa na bashi.
Eh.
Na rufe shagona, ya ce min ya gode, na tafi masallaci. Muka fito tare, na ga ya hau Peugeot 406 Prestige silver.
406, eh, haka, eh.
Ba zan manta kalar ba har yanzu saboda abin ya taɓa ni.
Oh, to. Eh.
Na kasa gane wannan wani rashin imani ne. Muka ya shiga, na shiga masallaci, na yi sallah, na fito, minti 30, minti 40, awa ɗaya, har na fara tunanin cashi kuɗi ba su shigo ba.
Eh, duk kuɗi ba su shigo.
Na buɗe bankin, duk wata hanya da muke bi na dubawa, kuɗi ba su zo ba.
Eh, ba ka samu ba. Eh.
Kuma an tashi banki, ballantana in kira ma'aikatan banki.
Eh.
Sai zuciyata ta gaya min kira number wayan da ya baka ka ji.
Eh, sosai kuwa. Eh.
Na kira wannan number waya, sai MTN suke gaya mun ba a yi ma rijistar wannan layin da su ba.
Cewa lambar ba, subhanallah, subhanallah.
A'a, na ga a ya salam.
Duk dai a saurin tafiya masallaci da ɗokin a taimaka ko gwada lambar ma baka yi ba.
Yawwa, yau ban ma gwada ba ai, saboda kawai ɗan adam ya ce ko da ce mun ya ba shi da shi, in ina da hali zan taimaka saboda mu 'yan ƙasa ne, a ceci ɗan ƙasa.
Eh. Eh. Eh.
Ni ma ban san wa zai taimaka mun ba gobe.
Nan gaba, eh.
Na gwada, na gwada duk wasu hanyoyi da ake bi, na gano cewa ba matsala ce ta network ba, yanar gizo, macuci ne.
Ta network ba, macuci ne. Eh.
Kwana ɗaya ya zo, kwana biyu, kai har na haƙura. To a irin wannan ina da abubuwa kamar guda uku da suka faru da ni kaina.
Eh. Eh.
Wannan ta sa muka ce to kwata-kwata ma mu daina karɓan transfer. E, in ka zo za ka yi transfer, saboda ita ce hanya mafi sauƙi Da ake cutanmu.
Oh, to.
To mu daina karɓa. Sai kuma wancan ɓangare da ka ce su ma akwai masu zuwa su kafa POS don su cuta wa mutane. Ba zan ce babu wannan ba, amma dai a ƙoƙarin tsarkake sana'ar da muke, gaskiya da wahalar gaske a sama irin wannan a cikin ejoji, saboda duk na'urar POS da ka gani tana da rijista, tana da namba da hoto da BVN.
Tana da lamba.
In dai za su yi printing wannan receipt ɗin su baka.
Eh, lalle an samu.
Kowane banki ne, kowane kamfanin kuɗi ne, an san da su, sai dai idan gwamnati ce ta ba su damar su yi haka, wanda kai ka san ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Sai dai ko kuma saboda wasu mutanen namu 'yan ƙasa kamar ƙabila ta, za ka ga sai su ce kawai a haƙura ka a bi a ƙyale su, a musu Allah ya isa.
An ba wa Allah.
Wanda wannan ba haka ba ne, su kuma wannan su ba su damu ba tun da dama cutar suka zo yi.
Haka.
Amma in dai da wannan katin zai yage ya baka, to ko ina ya je za a iya fito da shi.
To ita wannan transfer ɗin da kake magana, wato sai dai in akwai sanayya ce tsakaninka da kwastoman da ya zo, za ka iya karɓan.
Eh, in akwai sanayya, kaga ga yanzu kamar kai na ba wannan sana'a ce ta sa na san ka tun talatale. In ma ka tafi, na san inda zan je in kwankwasa ƙofa in ce a cewa Umar kuɗi na ba su ba.
Eh, ba su shigo ba.
Zan bi kadin kayana.
Haka ne, amma haka kawai baƙo ya zo Haka ne, baka taɓa ganin sa ba.
Wannan kaga ko babu ma transfer zan ɗauka in baka. Amma baƙo ya zo maka ɗan yana gaggawa, ka gane, yana nuna maka ai shi baka yadda da shi ba ne, ba zai cuce ka ba, dole ka duba. Akwai kuma masu kawo kuɗi na bogi.
To, ɗaya kenan dama, na biyu kenan, na so dama mu shigo wannan.
Akwai masu kawo kuɗin bogi. Suna nan da dama.
To ya ake tantance su?
Kuɗi, akwai hanyoyin da bankuna suka koyar da mu, da mu ma kuma a cikin society a turanci muka sani. A nan ake tantancewa. Akwai hanyoyi da yawa. Wani lokacin zaka ga in ka ga kuɗin kai baka gamsu da su ba, misali zaka iya duƙunƙune ta, duk da dai CBN ta haramta yi wa naira note haka, amma dan ka tantance ta gaske ce ko ba ta gaske ba, in ka duƙunƙune ka ajiye, in dai ta gaske ce, zaka ga tana ƙoƙarin miƙewa da kanta. Sai ka duba duk wasu hanyoyi security da CBN ta tanadar wa note ɗinta a turance, za ka bi su ka gani. In kuma ka ga bata wannan ba, ko kuma a taɓawa, kana taɓa a nan ka za ka kai wannan ba kuɗi ba ne, saboda takardar kuɗi ta bambanta da takardar da muke printing da ita, kuma ta bambanta da takardar jarida.
Wannan ka ji a jikinka cewa Ta bambanta
Laushinsu ma ba ɗaya ba ne.
Haka ne ƙwarai.
Kana taɓa, kai wannan bai yiwu ba, ko kuma ka haska a jikin fitila. Akwai fluorescent ɗin nan, zaka ga in ka kai kuɗi banki suna haska.
Haka ne.
In dai kuɗi abin da ake kira a turance fake ne, kana ɗaga su a jikin fitilar kawai takarda zaka gani, ba printing ɗin.
To.
Amma in na gaske ne, kana ɗaga zaka ga komai ya fito. Wannan shine. Amma dai kuma mafi ƙarfi dai a wannan sana'ar tamu ita ce addu'a, kuma ka yi ta da kyakkyawan manufa cewa baka zo da niyyar ka cuci wani ba, ka zo neman halalin ka ne.
Allah ya kare ka kuma daga
Sai Allah ya sa ma albarka ya kare. Sai ka ga wani in ya zo ma da niyyar cutan, kawai sai Allah ya sa maka wata ilhama, sai ka ji kai a ranka, kai ban gamsu da shi ba, rabu da shi. Kai ka je bankin, ka je asibitin, in ma asibiti ne misali, za su kula da kai, ko kuma ka je su suna da bank account, ka sai musu transfer a can.
Eh, haka ne gaskiya.
Saboda kaga in dai mara lafiyan gaske ka kai asibiti, dole akwai address, akwai number waya, akwai duk abubuwan da za su iya gano ka.
Suna da ka'ida da tsare-tsaren su, haka ne sosai kuwa.
Wannan shine abin
To ai shi koyaushe mazambaci, kamar yadda Bahaushe ya ce wai mai san abinka ya fi ka wayo.
Ya fi ka dabara.
Kamar shigar da kace yayi, watakila za ta tare abubuwa da yawa da za ka kawo wani zargin cewa ko ƙaramin mutum ne. Na biyu kuma kana ƙoƙarin tafiya masallaci. To mu dawo kan ɗazu ka yi wata magana cewa shi ita wannan sana'a ta POS ba wani jari ne mai yawa take buƙata ba. Ya danganta wannan daga waje zuwa waje ne inda kake yi. Sannan in mutum kuma yana da jarin yana so ya fara POS ɗin, kasuwa zai je ya siyo ita wannan mashin ɗin ko bankuna zai je su bashi su masa ya dai mutum in zai fara?
Eh, alhamdulillahi, na ji daɗi da kai wannan magana. Kamar ayyan da na faɗa ne, kowane mashin da ka gani, ba kasuwa za ka je wai kai da kanka ka siya ka ce bari ka zo ka fara ba. In ka fara, wani asusu za ka sa kuɗin? Saboda magana ake yi fa ta ɗauka daga wannan asusun a sa a wancan asusun, wanda kuma su ma'aikatan bankunan nan da kamfanonuwan kuɗin nan sun tanaji dukkan jami'an tsaro, matakan tsaron da za su kare asusun kowa. Tun asalin banki dama tsarin Ba a cuta da asusun banki.
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa.
Me yasa kaga yanzu da arewa maso gabas da arewa maso yamma da ake cikin hali na rashin tsaro, ya zama duk wannan abun da ake yi yake faruwa, ba za ka ji waje ɗaya da su 'yan ta'addan nan suka ba da number account a sa musu kuɗi ba.
Tsaro, yes. To, saboda ba zai aiki ba.
Ai in dai aka sa sai an kama. Shi yasa kaga mu a POS, kafin ma mu hana mu daina karɓar transfer, kamar ni a shaguna na, mun yi duba a irin wannan. In ka zo zan ce maka, "Malam Umar, daga ina za a turo maka kuɗi?" Kai ɗin ma da na sani. A'a, daga waje kaza, a'a kaza, to nawa za a tura ma? Da mun ji ya wuce ka'ida, sai mu ce maka, a gaskiya ba za mu iya ba, je ka banki.
To.
Su banki sun fi mu ƙarfi, sun fi mu matakan tsaro. Da in ma an turo, sun san waye ya zo, suna da hotonka, suna da bidiyon ka, suna da daga ina ne, sun san a ina za su je su ɗauko. Kuma suna da kyakkyawa alaka da jami'an tsaron da kai tsaye za su yi musu magana.
Kuma ma ai su suka buɗe maka ma asusun ma tun da farko.
Yawwa, su suka buɗe tun farko.
Ya kai kuma ɗan kasuwa ne, baka da alaka da asusun ma mutum.
Yawa, da hotuna da komai.
Eh, haka ne.
Mu kuma ba mu da wannan abin da za mu iya gano waye, ya hotonsa yake, ya adres ɗinsa. Sai mu ce mutum ya je can, saboda idan aka zo aka cira ta hanyar ka, su banki kai suka sani, kai kuma kai ka san wa ka bawa. Don haka ba ka da mafita, dole sai ka nemo shi. To ya za ka yi ka kare kanka daga shiga waccan masifar?
Yau to shine maganar da nake gaya maka, mutum yana zaune sai a zo da jami'an tsaro kawai a ce za a tafi da shi saboda an yi wata alaka da tsakanin wannan asusun da wani asusu.
Da shi. Eh, ƙwarai kuwa. Shi ne ai abin da nake gaya maka, mu ma membobinmu an sassamu wannan matsalar a wancan lokacin. Sai muka ga to me zai hana duk wanda zai zo mana, idan ya zo, duk da mun fito ne don mu ci riba, ya zo mana da kuɗi, kada wannan ribar ta rufe mana ido mu jefa kanmu ga halaka.
Oh, to.
Akwai matakai da banki suka ce in suka zo, kamar kai Malam Umar, sai in ce, "A'a, ban taɓa ganin ka ba. Shin naira kaza kake so? Eh, to ina da ita, amma da Allah ina son ID card ɗinka." In ka bani ID card ɗin gidan talabishin ɗinka, a matsayina na wanda na san ka, zan iya karɓa, saboda na san gidan talabishin ɗin na da alaƙa da kai. Amma in na ga alamun cewa ba na gaske ba ne, ba zan yadda ba.
Yawa,
Dama a tsarin ƙasanmu an yi hanyoyi guda huɗu na bambancewa na ID card. Shine in ma shaidar tuƙinka, katin ɗan ƙasanka, katin zaɓenka, ko abin da ake kira da international passport.
Eh, haka ne. Ɗan ƙasa ko na vote, na zaɓe. Eh, haka ne, guda huɗu.
Shaidar tafiye-tafiyenka guda huɗu. To dole ka gabatar min ɗaya daga cikin wannan. Na san ba fake a ciki. Duk wanda aka nemi jami'an tsaro su nemo mai wannan katin, a lokaci ɗaya za a nemo shi.
Za su iya nemo shi.
Sai dai kawai akwai 'yan ƙasan da suke korafin da cewa in kai ba mai ƙarfi ba ne, za ka yi ta zuwa jami'an tsaron su ki sauraron ka.
Eh, haka ne.
Wanda kuma kaga ba ƙaramin naƙasu ba ne ta hanyar zamantakewar ma 'yan ƙasan gaba ɗaya.
Haka ne.
Ya kamata a ce kowa ya dinga ji a ransa, ko agent ɗin POS ko ba agent ɗin POS ba ko kwastoma, ya ji a ransa cewa yana da kyakkyawa alaƙa da jami'an tsaro da yana zuwa ƙorafi. In dai magana ake ta kuɗi ko ba kuɗi ba ko me, zai kai ƙorafinsa ya shigar da duk abin da ya kamata, su kuma su tsaya masa. Ba lallai sai mai ƙarfi ba ko a'a wani jami'in gwamnati ko wani babban ɗan siyasa ko dai gashi nan dai. Wannan shine. Amma da izinin Allah zaka ga a ta wannan hanyoyin da muke buƙatar mutum ya bayyana mana kansa, zaka ga an samu raguwar irin waɗancan haɗarurrukan da muka samu daga da yawa.
samu a baya
Duk mutum in ya zo ma da gaggawa, ka nemi ya bayyana maka shi waye. Wani ma zai zo ya fara zage-zage, ya fara ihu, ka natsu a matsayinka na ɗan Najeriya.
Kai kar ka ruɗe.
Kar ka ruɗe. Ni in wani ya zo ma dariya yake mun, dariya yake bani. Dan a shagona ni nake zama, ba yaran da suke Aiki a tare da ni ba. Aka zo ana mun kawai na dinga ya dinga bani dariya. Ai kaza kaza, shi waye, shi ya riƙe kuɗi, shi tsohon ma'aikacin banki ne. Tun saurare shi.
Oh, kamar in aka nuna alamar ba a yarda da shi ba, sai to me yasa rai zai ɓaci dan an ce tunda ban san ka ba?
ba a yarda da shi ba, ya bayyana kansa. To ga abin da ake cewa ga mini hanya.
Yawwa, tunda ban san ka ba dole zan nuna kokonto.
Makaho ya so tsegumi ko in ji Bahaushe.
To rashin yadda da wannan kaga zai nuna maka cewa anya wannan mutumin
A cewa akwai wani Dan na gaya ma ni fa a kan kaina ya zo yana magana, ai shi tsohon ma'aikacin banki ne, shi waye, shi waye, shi waye. Sai na ce, a to in kai tsohon ma'aikacin banki ne, wani laifi kai suka kore ka? Ko a'a kai ka bari da kanka? Ka gane?
To an je babbar magana ke.
Duk sai ya bani dariya, ka gane?
Lalle kuwa, eh.
Aka yi ya gama hayaniyarsa tsaf, na ce masa, to ni abin da nake so da Allah ka taimaka mun guda ɗaya. Ai bankin ka ne ko? Eh, bankin ka ne. Dan Allah je ka kawo mun abin da ake kira da statement, shaidar cinikayyar da kai da su, ni ma zan kana sai mu duba mu gani duk inda matsalar take. Kuɗi na yadda da kuɗi ba sa ɓata a banki, sai dai a samu wani ɗan tarnaƙi ko wani tsaiko, amma kuɗinka ba su ɓata ba.
To haka ne, gaskiya ne.
Yanzu kaga misali kamar ni ina da matsala da wani commercial banki wanda bai kamata in faɗi sunansa a nan ba.
Na.
Eh, ba magana ake, muna ta ƙoƙarin ya zami mu shawo kan matsalar. Ka gane? Kuɗi sun fita daga akawun ɗin kwastoma ba su shigo mun ba. Kwastoma ya zo ana ta kikikaka, ana ta kikikaka, yana cikin damuwa, amma da ya bayyana kansa ya fito mana da waɗancan shaidu da ko baya nan za mu iya claiming kuɗinmu, sai muka ƙirga kuɗi muka bashi. Daga baya kuɗi suka shigo asusunmu, muna jin daɗi kuɗi sun shigo. Bayan ɗaukan kamar wata 3 ko wata 2, 3 da zuwa 2.5 haka, sai banki buma sun san fa da wancan alaƙar, dan har ƙorafi mun je mun yi da su, an yi a rubuce, su ma sun kira kwastoman, aka yi yarjejeniya, duk wanda kuɗin suka shiga wa za a daidaita.
Sun sani. Haka dai.
To kuma sai aka kira muka koma su daga baya sai suka kuma kwashewa a asusunmu suka mayar wa wancan kwastoma.
To Alhaji Murtala Muhammad, ka koro bayanai kuma lokacin ya mana halinsa. Sai dai muna fata wata rana ka sake amsa gayyata mu don ci gaba da, don ina da tambayoyi da yawa a nan akan abin da ya shafi wannan hada-hada ta kasuwancin POS, amma lokacin ya mana halinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kun bibiye mu, kuma na tabbata kun ji irin tattaunawar da muka yi da kuma irin shawarwari da hanyoyin da ake bi don kare kai daga zamba da kuma yadda mutum zai inganta ya haɓaka wannan kasuwanci na POS ɗin. To da fatan za ku tare mu a shirinmu na gaba. A wannan a madadin wato shi bakon namu Alhaji Murtala Muhammad da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu haɗu a wani shirin.